Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 35. Ayya, Kairi, haƙuri zaki, kin ji? Ciki ayar rahama ne daga Allah. Sabon kuka ta fashe da shi ta ce, "To ni haka zan ta fama a yunwa kullum? Ni kuma ba son cikin nake ba, gaskiya dole ka cire shi." Sosai yake kallon ta idan ta yi maganar zubda cikin. Ji yake kamar an soka masa kibiya a zuciya. Shafa fuskar ta yi ya ce, "Yanzu bara na kawo maki shayi ki cikin ji?" Ɗan kai ce ba tare da ta amsa masa ba. Tashi ya haɗa mata tea ɗin, ya soya mata ƙwai, ya kawo mata tare da bread. Sosai ta ci, tana ci tana hawaye. Shi ko yana kallon ikon Allah. Bayan ta gama ci ne ya kwashi flask ɗin ya kai kicin. Ya ɗaura alwala, ita ma haka suka yi sallar asuba. Suna idarwa ya fara karatun Alkur'ani, ita kuma ta bi lafiyar gado ta kwanta. Da wani irin bala'in bacci ne ke addabarta. Shi ko Hamma Umar sanda tana ta fitowa kan ya rufe ya kwanta a ƙasa. Kan kafet ɗin shi ma cikin minti 5 bacci ya ɗauke sa, don jiya bai samu yin bacci da wuri ba. Misalin ƙarfe 10 safe ji yake kamar ana bubbuga shi cikin mafarki. A hankali ya buɗe idonsa ya ga Ummul hawaye kwance fal a kuncinta. Gani ya buɗe idonsa ne cikin kuka. Ta ce, "Hamma Umar, ka tashi ka shirya ka kai ni asibiti a zubar da cikin nan dan Allah. Dan ni ba zan ƙara kwana ɗaya da cikin nan a jikina ba." Fulo ya ɗauka ya rufe kansa gaba ɗaya don sosai yake jin baccin. Gana haka ran Ummul ɗin ya ɓaci sosai, ta ja fulon tana ta kuka. Ta ce, "Hamma, wallahi wulaƙanci ba shi da kyau dai. Ina maka magana har da wani janye filo ko? Ni ka tashi ka shirya mu je asibiti a yanzu. Ji nake ba zan iya ƙara ko awa 2 ne da cikin nan ba." Tasowa ya daga kwancen da yake ya ce, "Kin san wulaƙanci ba shi da kyau, amma baki san kisan kai ya fi shi muni ba. Abin da ke ƙoƙarin aikatawa ke kan kin san kisan kai ne. Kin sani amma kin taka sani. Ki ji tsoron Allah, Kairi. Idan baki so na, ai bai kamata ya shafi ɗan cikin ki ba. Na yarda na amince baki so na, baki ƙaunata, amma dan Allah." Ya durƙusa har ƙasa. "Dan Allah ki so ɗana, Kairi. Ina son cikin nan, ina matuƙar son cikin nan. Ki taimaka min, ki taimaka wa rayuwata. Ina bala'i da masifan son cikin nan." Ɗauke kanta ta daga ganinsa tana hawaye ta ce, "Kai dai ka yi haƙuri, Hama Umar. Ni kuma wallahi Allah bana ƙaunar cikin nan. Bana so na ƙara kwana da cikin nan a jikina. Ka yi min rai a cire cikin nan. Ina da ƙawarin da ka ɗauka wa iyayenmu akan za ka riƙe na amana. I will never deprive me of my right. Yanzu ka tabbatar min da ka cika alƙawarin nan, a zubar da cikin nan." Kai ya rinka juyawa idanunsa cike da ƙwalla. Murya na rawa ya durƙusa gabanta. A nan shi ya sanya ya dafa gwiwanta cikin rawar murya ya ce, "Ba zan iya ba, Umar. Ba zan iya ba, ina son cikina. Ba zan zub da gudan jini na da kaina ba, ba zan yi kisan kai ba." Sai ya kuma miƙewa yana yarfa hannunsa. Gana hakan ne ta miƙe ita ma tana yarfa hannunta tana kuka tana bin shi a baya tare da cewa, "To ni dai ka maida ni gida. Na gaji da zaman gidan nan, ka maida ni gunnan nina." Jin hakan ya sa yi ajiyar zuciya don ya san in dai ya maida ta gida bata isa ta ce a zub da cikin ba. Dan tana jin tsoron su Adam, hakan ya sa cikin kau da kai ya ce, "Shirya mu tafi." Hannu ta yarba cikin dire kafafunta ta ce, "Ni a shirye nake, mu tafi kawai." "To," ya ce sannan ya shige ɗakinsa. Wanka ya ran shi cike da takaici, yana fitowa ya same ta a bakin gadonsa. Bai kula ta ba, ya zauna gaban dressing mirror. Mai ya fara shafa yana murzar fatar jikinsa. A ɗaya gefen kuma Ummul ce ta miƙe cikin tura baki. Ta zo bayan shi, hannun shi ta riƙe cikin jin bacci da kasala. Ta manna kanta a bayansa a hankali ta ce, "Hamma, mu tafi, bacci nake ji." Juyowa ya jawo ta jikinsa cikin sanyi ya rungume ta tsam a jikinsa. Yana shakar ƙamshinta. Hannun shi ya cusa cikin rigarta yana shafa cikinta zuwa kan ƙirjinta. Murya can ƙasa cikin dabarcewa ce, "Ummul, ki yi haƙuri, ki so ɗanki, ki so gudan jini na. Ki bar ni in raɓa jikinki, ina begenki, ki bani haƙƙina, Ummul." Shiru tai ta lafiya a jikinsa tana jin yadda yake murje ƙirjinta da shafa cikinta. Ido ta lumshe cikin sanyi da kasalar da ya ƙara sakar mata. Ta rungume ƙugunsa ta manna kanta da fatar cikinsa. A hankali ta ce, "Hamma Umar, tashi mu tafi. Ban da lafiya, zan koma gunnan nina, ni a cire cikin nan." Ran shi a ɓace ya ɗan ture ta sannan shirya tsaf. Fuskar sa a tsoke suka fito. Rufe gidan yayi sannan suka shiga mota, kai tsaye hanyar Potiskum ya nufa da ita. A gida kuwa Aliyu ne da Sinan ne ke zaune a falo. Aliyu da ke zaune a one seater, hannu riƙe da wayar ya Sadiq, yana game a wayar. Ita ko ne tana kishingiɗe akan doguwar kujera. Suna fira da ya Sadiq da ke zaune riƙe da remote yana kallon TV, suna ɗan fira kaɗan kaɗan. Suna isa harabar gida, Hama Umar na tsayawa Ummul ta buɗe motar. Cikin kasala da jin bacci ta shige cikin gida. Kai tsaye ta falo, Nanne sallamar ta ce ta sanya Nanne tashi zaune tana murmushi.
Ta buɗa mata hannu, Ummul cikin shagwaɓa ta faɗa jikin nan ta ce, "Nan ne na, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Ummul na." Daga ya Damaturan? Salamar Hamma Umar ce ta katse su. Cikin sakin fuska nan ne ta amsa mai tana mai sanu da zuwa. Cikin natsuwa da cikar kamala ya shigo falon kansa a sunkuye. Zama ya ƙasa gaban nan ya ce, "Nan ne, ina kwana? Ya gida?" Murmushi ta cikin jin daɗin ganinsa ta amsa da, "Lafiya lau Faruk, ya hanya, ya aiki?" Kai ya sake sunkuyarwa ƙasa ya ce, "Alhamdulillah." Sannan ya Sadiq da Aliyu da ya matso cikin jikin Hamma na shi cikin so da ƙauna suka gaida sa. Ya amsa masa cikin sakin fuska tare da cewa, "Ina Adam fa?" Sadiq ne ya ɗan kalle su tare da cewa, "Yanzu ya tafi ɗakinsa, bari in kira sa." Kai ya jingina ya ce, "Ƙyale ta kawai, za mu wani ai." Ummul da ke kwance kan cinyar nan ne kuwa tuni ta fara bacci cikin kasalar take tare da ita. Su kuwa hira suka ci gaba da yi. Can jimawa kaɗan Hamma Umar ya miƙe tare da cewa, "Nan ne, bari in je mu gaisa da Hajjaju." Cikin zumuɗi Aliyu ya ce, "Ko ka je ma yanzu tana sallar walha ne, ka santa kamar tubabbiya, ni ma koro ni tai." Dariya suka ɗanyi dukkaninsu banda nan ne da ta rankwashi kan Aliyu ta ce, "Ta dai fika da surutun kamar amfani. Ai ita hanyar tsira ta kama, kaifa mai yin gyab." Jin hakan ya sa Hamma Umar ɗin ya sake zamewa ya zauna ƙasa tare da toshe tankwashe ƙafafunsa, sannan ya ƙasa da kai. A hankali ya furta, "Abba su dawo ba? Mun yi waya jiya, ya ce suna Maiduguri." Nanne da ke shafa bayan Umar ne ta ce, "Bai dawo ba, muna dai sa ran sai gobe insha Allah." Addu'ar dawowa lafiya ya masa, sannan suka amsa da amin. Ita ko Ummul ta buɗe limsassun idanunta da ƙyar ta miƙa a hankali ta kuma lafiya jikin nan nan tata. Ture ta nan nan ta tare da cewa, "To, ɗaga min cinya mana in duba mai sunanki, ko ta idar sai ku je ku gaisa ko." Tana miƙewa ya sarki bayan ta yana cewa, "Aliyu, tashi mu je mu ƙarasa gugar Hajjaju." Fitarsu ne ya bawa Ummul damar tasowa ta matso gaban Hamma Umar ɗin. Cikin kasala da mayan bacci ta durƙusa, ta haɗa hannuwanta biyu guri guda ta ce, "Hamma, na roƙe ka dan Allah, ka yi haƙuri ka raba ni da cikin nan. Wallahi ba na so cikin nan, ba na son haihuwa da kai." Idan sai ya rumtse da ƙarfi tare da fuskar numfashi mai nauyi. Jiki a mace ya sa hannunsa ya lankayo ƙugunta ta faɗo jikinsa. Ya sa hannun shi ya ƙara matso ta sosai har numfashinsa na haɗewa. Ya ɗago idanunsa ya tsira mata su cikin sanyi. Ya sauke numfashi tare da lumshe ido. Ya kamo lips ɗinsa yana tsotsa, murya can ƙasa ya ce, "Ummul Kairina, ki yi haƙuri. Ki bar mana ɗanmu ya rayu a cikinki. Ki bar shi ya ji ɗumin cikin mahaifiyarsa." Sake narkewa ta yi a jikinsa, ta sa hannu ta tallafo fuskarsa ta ce, "Haba Hamma, don Allah ka ji tausayi na mana. Ni fa ka sani ba na son ka. Ka zub da cikin nan don Allah." Kansa ya cusa cikin ƙirjinta yana goga fuskarsa akan dukiyar fulaninta. Yana wani irin numfashi mai ɗauke da tsantsar ƙuna da raɗaɗi. Ga kuma sha'awar da ke cin jikinsa da zuciyarsa. Murya na rawa ya ce, "Naji, amma in dai kina son a zubta cikin nan, to ki faɗa ma Adam da Abba, idan sun amince shikenan sai a zubar." Cikin tarin takaici Adam da ke ƙoƙarin shigowa falo ya sallama tare da shigowa, yana jin wani irin baƙin ciki da takaici. Ji yake kamar ya afka kan Ummul ɗin har sai ya sumar da ita, tunda ita ba ta gane nasiha, ta fi gane bugu. Ita ko Ummul tana jin muryar Adam ɗin take ta yunƙura ta bar jikin Hamma Umar ɗin wanda ke zaune jiki a kasalance. Ita ko Ummul ganin yadda jikin Adam ya sanyi, ga gumi na tsatsafowa daga duka jikinsa, yasa suka tabbatar da ya ji zancen da suke yi. Da haka Ummul ta rinka jan baya baya cikin tsoro tana kallon idanunsa yadda yake watsa mata harara. Gaba ɗaya jikinta sai kyarma yake yi. Da sauri ta juya ta cikin tsoro ta shige bedroom ɗin nan ne. Ta turo ƙofa ta rufe ta, ta haye gada tana tunanin yadda za su yi da ya Adam. Shi kuwa Hamma Umar miƙewa ya cikin kasala da rauni ya ja gaban Adam ɗin, hannu ya sanya ya dafa kafaɗar Adam ɗin ya ce, "Kar in ji wannan a bakin kowa."
Cikin mamaki Adam ya zuba mashi ido tare da gyaɗa kai, dan abin ya ɗaure masa kai. Shi ko Hamma "Good" kawai ya ce, ya fice ya bar shi. Baki buɗe yana mamakin yadda Hamman nasu ya zama. Kai tsaye ɓangaren Hajjaji ya same su dukkanin su cikin ladabi ya gaida Hajjajin. Ita ko tana tsokanar sa, yana murmushi ya ce, "Na ne, bari in je gun Ammi." Ita ma fuska a sake ta amsa da, "Ka gaida ta, ka ce zan biyo mu je gaisuwar."
"To," ya ce kawai, sannan ya fice ya tafi. Haka ya fita ya kama hanyar gidansu amminsa. Adam ko yana ganin Hamman nasu ya fita, ya zo ya tsaya a ƙofar ɗakin nan ne yana ta faɗa da alwashin koya ma Ummul hankali, yana, "Wallahi ki buɗe ƙofar nan, in kuwa kika ki zan ɓalla ƙofar na kuma shigo na tattaka ki, tunda baki da mutunci."
Tana jin shi sai rawar jiki take da tsoro, tana ƙara ɓuya a cikin blanket tana, "Don Allah kai haƙuri ya Adam." A arzike ya koma kan kujera ya zauna. A gidan Sami kuwa, yana isa ya fakin a ƙarƙashin bishiyar ƙofar gidan, ya fito shige cikin gidan. Da ina fara haɗuwa ta fito daga kicin, tana ganin shi ta murmushi cikin jin daɗi da ƙaunar jikan nata, ta ce, "Kaga Umaru Faruku mai tagwayen suna, kaga ɗan Aminsa da Nanne, yayan Shehu Usmanu, angon Rabi'atu Adawiya, likita bokan Turai kenan." Duk kirarin da inna ke yi yana tsaye yana kallon ta yana shafa sajensa. Ganin ba za ta yi shiru bane ba ya katse ta da cewa, "To ya isa ka, zo mu je in baki tukuici dan kin yi aikin maroƙa." Hannunta ya kama suka shiga cikin falon inda Ami ke zaune tana ninke 'yan kayayyakin da ta wanke. Sai murmushi take tana jin daɗi da shauƙi da ƙaunar ɗan nata. Dariya ta ɗanyi don jiyo kirarin da inna ke wa ɗan nata. Suna shiga ya samu ya zauna a gabanta, ya cire hularsa kamar koyaushe in yana gaban Amin nasa. Ya kwantar da murya ya ce, "Amina, ina kwana?" Hannunta ta kai ta shafa kansa ta ce, "Lafiya lau, ya aikin? Ina Umul ɗina?" Ƙara matsawa jikinta ya ce, "Lafiya lau Amina, tare muka zo da ita. Bacci tai kafin in fito, shi yasa ba mu zo tare ba." Sai kuma ya sa hannu ya karɓi zanen hannunta ya ci gaba da ninkewa. Ido Amin ta zuba wa ɗan nata tana jin ƙaunarsa na ratsa ta. Ta ce, "Umar, ina jin daɗin yadda kake tafi da rayuwar aurenka da ƙanwarka amanarka." Ajiyar zuciya ya sauke ya limshe ido yana jin daɗin yadda Amin nasa ke alfahari da shi da kuma yadda take gamsuwa da riƙon amanar da ya ɗauka. Murya can ƙasa ya ce, "Koyarwar ki ce Ami, ina alfahari da ke koyaushe." Tattare kaya ya je ya jere kowanne a mazauninsa, sannan ya fito ya ɗauko abin yankan farce ya dawo ya rusuna a gaban Amin nasa. Ita ko hannu ta miƙa mai ya fara aikinsa na yanke mata farce kamar yadda ya saba. Daidai sanda ya gama yanke farcen ne Amin nashi aka yi kiran sallah, da haka ya alwala ya wuce masallaci don gabatar da sallar azhar. Bayan an yi da sallah ne ya koma cikin gida, gaban Amin nasa ya zauna tare da zaro wayarsa ya ce, "Ammi, bari in kira autanki a yi fira da shi ko?" "To," ta ce tare da yin murmushi. A ɓangaren Ummul kuwa, tun tana zaune har ta kwanta bacci ɓarawo ya sace ta. Shi kuwa Adam da ya Sadiq da ya shigo bayan fitar Hamma suna nan zaune a falon nan suna jiran fitowarta. Baccin da ta ne ya sanya bata ji tafiyar su masallaci ba, bare ta ji dawowar su. Ana suka ci abinci cewar su ko shekara za ta yi a ɗakin su ma za su shekara a gurin. Ya Usman kuwa mutan Indiya yana zaune a ƙasan kafet ya kifa kanshi a kujera, hannun shi dafe da ƙirjinsa yana wani irin kuka mai cin rai da ƙona zuciya. Kamar yadda kukan ya zame mai sabo duk daga tarin magungunan da koyaushe yana shan su, baya jin sauƙin zogin da zuciyarsa ke yi masa kullum. San Ummul da ƙaunata ƙaruwa suke a zuciyarsa. Kukan yake yi kamar yadda ya saba har numfashinsa na fisga. Kiran da wayar sake yi ne yasa ya ɗago ranannin idanuwansa ya kai hannu ya janyo ta daga kan tebul ɗin da take tsakiyar falon. Har kiran ya yanke yana ta kallonta yana ƙoƙarin saita kansa gudun kada ya ɗau kira ya yi abin da biyayyan nasa zai gane yana cikin damuwa. Shi ko Hamma Umar da ke zaune gaban Ammi ya ce, "Bari in sake kira." Bugu ɗaya Usman ya amsa da, "Amincin Allah da rahamarsa a gare ka ɗan uwana jinina." Ba Hamma Umar ba, hatta Ami da ta sa wa wayar ido sai da ta limshe ido don jin daɗin kalmar autar nata. Aiko ita ta amsa mai da, "Amincin Allah ya tabbata gare ku ‘'ya'yan albarka." Wannan kalmar ce ta tabbatarwa Usman da Hamman sana tare da Aminsu. Sai da ya ƙara daidaita kansa sannan ya ce, "Amina, Hammana da ‘'yar tsohuwa ina wuninku?" Kafin su amsa ko ya sake katse su da cewa, "Ina nan lafiya lau, dan na san yanzu Hammana zai ta bincike ni da tuhumar ina shan magani." Dukkaninsu sun manta da amsa gaisuwar tasa suka fashe da dariya. Sannan inna ta ce, "Wato dai angona kana nan da halanka na ban dariya ko?" Sai da ya gyaran murya sannan ya ce, "Waye angon kin? Kin ga barni, karki cika ni da surutu. Gwara ne magana da Amina dan na yi missing voice ɗinta." Amince ta katse sa ta ce, "Me yasa ba za ka dawo ba in dai haka ne? Muna buƙatar ka a kusa da mu." Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya farta, "Afwan ya Amina, ki tanadi abin daɗi dan nan da sati 2 zan taho." Bai gama rufe bakin shi ba Hamma Umar ya ɗan juyo ya kalli wayar cikin natsuwa da murmushi ɗauke a fuskarsa. Ya ce, "Ajiye wasa biyayye na, da gaskiya kan zaka dawo?" Murmushi mai sauti ya ce, "Insha Allah." Shi ma murmushin ya cikin tsananin farin ciki da ƙaunar ɗan uwan nasa ya ce, "Alhamdulillah Usman, yau na ji daɗin jin zaka dawo. Allah ya dawo min da kai lafiya, na yi kewarka matuƙa." Da haka suka yi tafi cikin so da ƙaunar juna har lokacin sallar la'asar, sannan suka yi sallama kowa ya tashi don gabatar da sallah.
Shi ko Hamma daga masallacin gida ya nufo dan ya sallami su an shi. Yunwa ce ta tashi Umar da rawar jiki, da ƙyar ta miƙe. A daddafe ta sallar la'asar, sannan ta zira kunnenta a bakin ƙofa. Shirin da ta ji ya bata damar buɗe ƙofar ta leƙo. Ta leƙo kanta, babu kowa, babu motsin kowa a falo. Da haka ta fito kai tsaye ta kicin. Abinci ta zubo ta ɗauko ta fito kenan saka arba da ya Adam. Jiki na rawa ta yi ƙasa ta ajiye plate ɗin. Ta durƙusa jiki na kyarma ta ce, "Ya Adam." Dan bota da yayi ne yasa ta sakin wata irin gigitacciyar ƴar ƙara. Tana ga haƙuri yaya, na daina, ba zan sake ba fa. Aiko saukar marukan da ta je sanya ta ƙwalla ƙarar da ta janyo hankulan mutanen gida, ciki har da Hamma Umar, wanda fitar shi daga mota kenan. Da nan da ke ɓangaren Abba tana ɗan gyare-gyare. Da Hajjaju wadda suke zaune falo ita da ya Sadiq da Aliyu da gudu suka yi ɓangaren nan na. Hamma Umar ne a gaba, shigowar shi dai ta daidai da marin da ya Adam ya ƙara mata. A fusace ya janye Umar ɗin bayansa cikin fushi, ya ɗago hannun shi ta sai kifa wa Adam mari. Hakan ya sa kowa kamewa a inda yake ɗin, sannan kowa da irin tunaninsa. Hamma Umar ɗin ne ya katse shiru cikin tsananin ɓacin rai takaici. Ya ce, "Me maka?" Kan shi a ƙasa yana riƙe da kumatun da ya sha marin ya ce, "Hamma, ina so in mata faɗa ne akan maganar ɗazu." Hannu Hamma Umar ɗin ya ɗaga ya dakatar da shi da cewa, "Wa ya sa ka? Na kawo ma ƙararta ne?" Ya Sadiq ne ya matso kusa da Hamma Umar ɗin ya ce, "Hamma." Dakatar da shi ya ce, "Ya ishe ni, ku ban waje." Fita suka yi dukkanin suka ba bayan nan ne da Hajjaju, wanda tun da Hamma Umar ya mari ya Adam ɗin suka fita suka bar su. Ba tare da ya juya ba, ya sa hannu ya dawo da Ummul da ke manne a bayansa. Tunda ya karɓe ta daga hannun ya Adam, ya rungume ta tsam kamar za a ƙwace mai ita. Yana shafa bayan ta ya sunkuyo da kansa kan wuyanta, yana hura mata iska a kunnenta. Dada narkewa a jikinsa ta tana shishshekar kuka, ƙara matse ta ya ce, "Ya isa to, kin yi sallah ne?" Da kai ta bashi amsa. A hankali ya raba ta da jikinsa ya ce, "Mu je mu tafi gida." Mai da kanta ta kan kirjinsa ta ce, "Hamma, yunwa nake ji." Matsawa ya zaunar da ita akan kujera ya juya. Kicin din ya shiga, jim kaɗan ya fito da plate ɗin abinci da kofin shayi. Zama ya kusa da ita, ya ajiye plate ɗin abincin a hannun kujerar, ya rungumo ta ta kwanto jikinsa, ya kafa mata kofin shayin a bakinta. Aiko nan da nan ta shanye, ya kuma miƙa mata abincin ta fara ci. Sannan ya juya ya nufi ɓangaren Hajjaju, sallama ya shiga a gaban nan ne, ya zauna ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Nan ne, ki yi haƙuri, ba ta da lafiya ne. Shi ya sanya na kasa haƙuri da hukuncin da Adam ya mata, kuma ba wata babbar matsala ba ce ba, shi yasa na ce bar maganar." Duka yana magana ne kansa a ƙasa. Ita ko ne fuska a sake ta ce, "Ba komai babana, wannan ai tsakaninka da ƙannanka ne." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Za mu koma, kar dare yayi." Murmushi nan ta yi sannan ta ce, "To bari in ɗauko maman shanunka." Hajjaji ce ta miƙe ta ɗauko fura da kindirman nono ta ce mai, "Gashi in kun je shagwababbiyar matar taka ta dama muku." Kan shi a ƙasa ya ce, "Na gode." Ya Sadiq ne ya karɓa ya gaba, Adam ma tasowa ya. Hama Umar ma ya dafa kafaɗarsa cikin ƙaunar juna suka nufi inda motar take. A nan suka samu nan ne da Umar tsaye, daga gani magana suke. Cikin ƙaunar juna suka yi sallama suka kama hanyar Damaturu. Tana hanya Ummul ke ta marere cewa tana kuka dan ta jigu a hannun Adam. Janyo ta da hannu ɗaya ya manna ta a jikinsa. Lokaci lokaci yana leƙa idanta, yana murza tafin hannun shi kan fatar cikinta, yana lumshe ido. Kai tsaye gida ya wuce da ita dan gaba ɗaya Ummul na neman zautar da shi da yadda take ta shige masa a jiki. Suna isa ko ya fakin sannan ya fito ya zagayo inda take. Hannu ya sanya ya kamo nata hannun. Ɗaga ta a hankali ya jingina ta a jikin kujerar da take zaune. Ya kamo hannunta a hankali ya fito da ita, ya sake buɗe ƙofar baya. Ya ɗauko jarkar nono da ledar fura, ya rufe ƙofar ya jiyo, ya ce, "Mu je to." Baki ta tsoke cikin kuka ta noke hannu ba tare da ta ce komai ba. Rasunawa ɗan yana kallon fuskarta ya ce, "Menene kuma? Ai na ce ki yi haƙuri." Kai kawai ta ɗaga mai, shi ko ya ajiye kayan hannun nasa sannan ya matso ta, ita kuwa tana yarfa hannu, fuska cike da ƙwalla. Jawo ta jikinsa ya rungume ta yana mai da numfashi. Ƙara rungume da ita ya sanya ɗayan hannunsa ya ɗau kayan ya ja ta suka cikin gida. Kai tsaye ɗakin ta ya wuce ya zaunar da ita bakin gado, shi ma kuma ya zauna ya ƙasa da murya ya ce, "Kinga, ki yi haƙuri, ki wanka, ki sallah, sai mu yi magana." Fuska ta sake raunata ta ce, "Gunta ya Adam ya mare ni ke mun zafi." Hannu ya sanya yana shafa gun yana hura iskar bakinsa a gun. Ita ma tana ƙara manna hannun nasa a gurin nata, tana daɗa shike mai, duk ta ruɗa sa, ta kuma gigita sa. Bakin shi na rawa ya fara magana cikin susucewa da wani irin shauƙi da wani irin salo ya ce, Ummul, ina son ki so mai tsanani. Ban taɓa son mace ba sai ki. Wallahi Ummul, da son ki nake rayuwa. Na so ki tun baki san kanki ba. A jini na son ki yake. Wallahi duk abin da nake miki ban taɓa yi da wata manufa face so da kulawa. Ki yi haƙuri da duk ɓata miki da nai. Ina son ki, da shi na rayu. Ya ƙara maganar da haɗe bakin su guri ɗaya, yana ma harshen ta tsotsa mai ratsa zuciya. Gaba ɗaya gigice, ya zauce a kanta cikin rawar jiki da murya. Ya sa hannu biyu ya tallafo haɓarta tare da ƙara manna lips ɗin shi kan nata.